Hukumar 'yan sandan jihar Kano ta cafke waɗanda suka sace kayan tallafi. MDD ta ce ambaliyar ruwa ta yi ajalin mutum 110 a Somaliya. Jami'ar Kalaba ta yi ƙarin kuɗin makaranta da kashi 100. Jakadiyar Amurka ta kama aiki a jamhuriyar Nijar. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Sheffield United na shirin korar kocin ta Heckingbottom.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da labarin kama wasu jami'ai da ake zargi da ƙoƙarin karkatar da hatsi da ta tsara rabawa jama'a a matsayin tallafin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur. Gwamnatin ta ce yanzu haka mutanen da aka kama suna aikata wannan ɓarna a unguwar Sharaɗa suna hannun 'yan sanda, inda ake ci gaba da gudanar da bincike. Mai magana da yawun gwamnan jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya shaidawa BBC cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamiti na rarraba kayayyakin tallafin yadda ya kamata tun lokacin da aka soma aikin. A cewarsa an rarraba kayan ne a mazaɓu 484, sai kuma masu buƙata ta musamman da iyalan waɗanda suka rasu kamar tsoffin sojoji da kuma tsofaffin 'yan sanda. Hukumar kula da jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Somaliya ya kai 110. Hukumar ta ƙara da cewa sama da mutane miliyan 1 ne suka rasa matsugunansu, sannan kuma mutane miliyan 2.400 ne suka sami ɓarna a yankuna 36. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar kamuwa da cututtuka da dama sakamakon rahotannin ɓarkewar cutar kwalara a jihohin Hirshabelle da kuma Galmudug. Hukumar ta ƙara da cewa kashi 30 cikin 100 na waɗanda abin ya shafa ne kawai suka samu taimako, amma an tura aƙalla jiragen ruwa 37 domin kai kayayyaki da kuma kwashe waɗanda ruwan ya rutsa da su. A cikin 'yan makonnin da suka gabata dai Somaliya da maƙociyarta Kenya da Habasha sun fuskanci ruwan sama mafi yawa cikin fiye da shekaru 20 da suka gabata, waɗanda ya haddasa asarar rayuka da kuma matsugunai da kuma ɓarna. To a nan kuma hukumar gudanarwar jami'ar Calabar Unical ta sanar da ƙarin kuɗin makaranta a jami'ar ga ɗaliban da ke karatun digiri da sama da kashi 100 cikin 100. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai a Calabar a yau Litinin. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun jami'ar Ifeanyi Iyo ya fitar, ya ce an yi ƙarin kuɗaɗen ne a wani taron gaggawa na majalisar gudanarwa ta jami'ar a ranar Juma'a. Ya bayyana cewa aiwatar da ƙarin kuɗin ya fara aiki daga zangon karatu na 2022 da 2023 da kuma 2023 zuwa 2024. Sanarwar ta ce sabbin shiga waɗanda suke cikin karatu da kuma ɗaliban da suka dawo da kuma waɗanda za su kammala karatun digiri da ba na ɓangaren kimiyya ba za su biya naira 111,000 da dubu da kuma 90,500 da kuma 114,000 bi da bi.
Bugu da ƙari, za su kuma biya wani ƙarin kuɗi 36,500 da kuma 21,500 bi da bi. Haka zalika, an ƙara kuɗin kwasa-kwasan ilimin kimiyya zuwa 155,000 da kuma 125,000 da kuma 148,000 ga ɗaliban da ke ci gaba da karatu da kuma waɗanda za su kammala karatu a shekarar ƙarshe. Haka zalika, za su kuma biya ƙarin 38,500 da kuma 21,500. Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar na cewa jakadiyar Amurka a Nijar ta gabatarwa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Yamai takardar shaidar zama a hukumance. Kathleen Fitzgibbon ta isa Jamhuriyar Nijar ne a tsakiyar watan Agusta, makonni bayan hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a juyin mulkin da sojoji suka yi. A cewar gidan talabijin mallakin gwamnati Tele Sahel, ta ba da rahoton fara aiki kusan watanni 4 da suka gabata. Ministan harkokin wajen Nijar Bakary Ya'u Sangare ya ce matakin da jakadiyar ta ɗauka na nuna amincewar Amurka da gwamnatin da sojoji ke jagoranta. Amurka na da sansanonin soji guda biyu a yankin Sahel da kuma sojoji kusan 1,000 a sansanonin. Jami'an sojinta suna horar da jami'an tsaro na cikin gida wajen yaƙi da ta'addanci. Washington ta dakatar da haɗin gwiwa da Nijar bayan juyin mulkin, amma kuma sannu a hankali ta janye shawarar da ta yanke. Ba a dai san yadda tsohuwar uwar mulkin mallakar Nijar Faransa za ta mayar da martani ga wannan ci gaba ba. To a ɓangaren wasanni kuma, ƙungiyar Sheffield United mai buga gasar Premier League na dab da sanar da korar kocin ta Paul Heckingbottom. Sheffield, wadda Burnley ta casa da ci 5-0 a ranar Asabar a wasan Premier, tana ƙarshen teburi da maki 5 bayan da ta yi rashin nasara 11 daga wasa 14 kawo yanzu, wanda aka tabbatarwa da aikin kocin ƙungiyar a Nuwamban 2021. Heckingbottom ya kai Sheffield matakin Premier League bayan da suka ƙare a matsayi na biyu a gasar Championship a bara. Tsohon kocin ƙungiyar Chris Wilder yana cikin waɗanda ake cewa za a baiwa aikin. Wato bayan da Burnley ta sharara musu ƙwallaye, Heckingbottom ya caccaki ƙungiyar da cewar ta mayar da hankali kan kasuwanci a maimakon bunƙasa 'yan wasa. Sheffield United, wadda ta ci wasa ɗaya tal, tana da rarar ƙwallo 28, mai tazarar maki 4 tsakaninta da Luton ta 17. Ranar Laraba dai Sheffield United za ta karɓi baƙuncin Liverpool a Bramall. To duka-duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ne da na shirya na karanto, Ashir Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya.